الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Ya ‘yan uwana musulmi, mu bayin Allah ne, kuma matsayinmu na bayi akwai haƙƙi tsakaninmu da Ubangijinmu. Ɗaya daga cikin mafi girman haƙƙoƙi tsakaninmu da Ubangijinmu shine amanoni waɗanda mu muka ɗauka, muka ce mun ji mun gani. Alkawari ne tsakaninmu da Ubangiji cewa idan mun zo duniya za mu riƙe wannan amana kuma mu ida ta irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta a kanmu. Allah ya ce a cikin Suratul Ahzab, ya bijiro da amana ga halittunsa manya-manya, sammai da ƙasa da duwatsu, suka ji tsoronta, suka ce ba su iyawa. Ɗan Adam ya ce ya ji ya gani, a bashi zai karɓa, kuma an bashi ya karɓan. Dukkanmu mun karɓa. Ba za mu iya tuna lokacin da muka karɓa ba, amma tabbas mun karɓa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baje kolin dukkan bayinsa ‘yan Adam waɗanda zai halitta, ya tara su a farfajiya guda, ya riƙe amana na alkawari tsakaninsa da su. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. A wannan lokacin ne Allah ya ce ga wata amana, ya ba sama, ya ba ƙasa, ya ba duwatsu, ko akwai mai ɗauka? Ɗan Adam ya ce shi a bashi zai iya. A wannan lokaci ne muka ɗauko wannan amanar. Wani yana iya tambaya, shi ya aka yi ya ɗauki wannan amana, shi bai san lokacin ba? Da ganin kanka ka san akwai amana a kanka. Da ganin kanka ka san Allah ya fifita ka akan sauran halittu. Ba yadda za a yi Allah ya barka sagaga haka kawai, a ce ka shigo duniya kyauta, ka tafi a kyauta, ka ci bagas, ka ci bulus, ka yi abin da kake so, kuma ka je ba za a tambaye ka ba. Wannan abin da za a tambaye kan shine amanar, kuma shine alkawarin da ka ɗauka tsakaninka da Ubangiji. Sawa'un ka tuna ko baka tuna ba, idan ka tuna kanka, ka tuna da amanar da take kanka. Allah ba zai ajiye waɗannan idandunan, ya sanya wannan harshen, ya kafa maka waɗannan gaɓoɓin, ya baka wannan damar da kake motsi, ka tsaya akan ƙafafunka kana rayuwa irin yadda ba wata halitta da ta samu irin wannan, kuma ka ce a banza aka baka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗanda suke da imani su ne masu tunani da kansu su ce rabbana ma khalaqta hadha batilan. Allah, ba a banza kai wannan halittar ba. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai halicci wani daga cikin bayinsa haka kawai a banza. A'a, a yahsabul insanu an yutraka suda. Ba yadda za a yi Allah ya bar mu a banza. Wannan tambayar da za a yi mana ita ce amana. Tambayoyin da za a yi mana dangane da amanoni kashi uku ne: amanar da take tsakaninmu da Ubangiji, amanar da ke tsakaninmu da kawunanmu, amanar da ke tsakaninmu da sauran bayin Allah. Ba wani da zai tsira a cikin mu face sai ya amsa tambaya kuma ya ci tambayar, ya samu mafi karanci average akan waɗannan amanoni guda uku. Amana ta farko ita ce tsakaninmu da Ubangiji, haƙƙin bauta masa shi kaɗai, haƙƙin kaɗaita shi a cikin bautar, haƙƙin sanin ibadarsa kafin a bauta masa, haƙƙin bauta masa irin yadda yake so ba mu muke so ba, sannan haƙƙin riƙe addini ba tare da canza shi ba. Wannan shi yake ƙunshe a cikin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ya shar'anta muku addini irin yadda ya shar'anta wa waɗanda suka gabace ku. An aqimuddin, ku tsaida addini. Tsaida addini ko a karan kanka ko a waɗanda suke ƙarƙashinka, iyalanka da 'ya'yanka da ma'aikatan ƙarƙashinka da duk wani da yake ƙarƙashinka, yaya ka tsaida addini a cikin haƙƙin da yake alaƙa tsakaninka da shi? Haƙƙin addini shine haƙƙi na farko wanda ya fi kowane haƙƙi girma da daraja a wurin Allah. To wannan amanar sai Allah ya yi tambaya a kanta. Sannan yana daga cikin haƙƙi akan addini shine yin addinin irin yadda Allah yake so. Sannan yana daga cikin haƙƙin addini shine rashin rarrabuwar kai a cikin addini. Yana daga cikin haƙƙin addini shine a yi addini ba tare da an kawo abin da zai jirkita shi ko ya canza shi daga yadda aka fara shi a farko ba. Allah yana so addini irin yadda aka fara haka za a gama. Ba wani zamani da saboda canjin zamanin addini zai canza saboda shi, ko waɗansu mutane ci gabansu zai sa addini ya canza saboda su, sai dai su su canza ga yadda addini yake. Wannan shine haƙƙin Allah na farko akan mutane, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Sai haƙƙi na biyu shine amanar da take tsakanin mutum da kansa. Kowa daga cikinmu gaɓoɓinsa amana ne a jikinsa, kada ya amfani da su a inda ba sa so.
Su kansu gaɓoɓin nan bayin Allah ne, ba sa so mutum ya saɓi Allah. Kar mutum ya kai su inda zai saɓi Allah da su, alhali su ba sa iya magana ko ba sa iya controlling ɗinsa su hana shi. Shi yake controlling ɗin hannayensa, Allah ya ce kar a taɓa wani abu na haram. Shi yake controlling ƙafafunsa, Allah ya ce kar a taka wurin da yake na haram. Shi yake controlling idandunansa. Dukkan waɗannan, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. A ranar kiyama za a sa su su yi magana da kansu. Wa tashhadu alaihim yawma tashhadu alaihim alsanatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaf'alun, bima kanu ya'malun. A ranar da mutum hannayensa da kafafunsa da gaɓoɓinsa za su yi magana, wannan ya nuna su ma bayin Allah ne, amana ce kar a kai su inda Allah baya so. Sannan yana daga ciki shine a tsare su kar mutum ya kai su cikin wuta. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawunan ku kar ku bar kanku su shiga wuta. Wannan haƙƙin kanka ne. Duk wanda ya je shiga wuta ya ci amanar kansa, kuma ya ci amanar waɗannan gaɓoɓi da aka bashi riƙon su, shi kuma ya ɗauke su ya sa su a cikin wuta. Yana daga cikin kuma riƙe amanar kai shine mutum ya tsare lafiyarsa a nan duniya, kar ya bar wani abun da zai cutar da shi. Duk abun da idan ka ci zai cutar da kai haramun ne ka ci. Duk abin da idan ka yi zai baka lafiya wajibi ne ka yi, saboda kiyaye gaɓoɓinka yana daga cikin haƙƙin kanka akan kanka. Sannan yana daga ciki shine idan Allah ya baka wata ni'ima, yana so ka ji daɗin wannan ni'ima kuma ya ganta a jikinka. Haƙƙi ne na kanka, wala tansa nasibaka minad dunya, shine ka mori duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Wannan shine amana ta biyu. Amana ta uku ita ce amana tsakanin mutum da sauran bayi. Dukkan mu a tsakanin mu bayin Allah ne. Allah ce kar mu cuci juna, kar mu zalunci juna, kar mu ci haƙƙin juna. Akwai haƙƙoƙi a tsakankaninmu da juna har guda huɗu. Haƙƙi na farko shine haƙƙin dukiyar mutane. Duk wanda dukiyar wani ta gitta ta hannunsa, ya ji tsoron Allah wajen isar da ita ta yadda ba zai je gaban Allah ya samu matsala akan wannan haƙƙi ba. Allah yana iya yafe wani abu cikin haƙƙoƙinsa, amma baya ɗaukan mutum ya yafe a madadinsa haƙƙinsa. Kowa ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa na haƙƙin wani. Kar wani ya mutu, mala'ika ya zo ya ziyarce shi, ya same shi akwai kwabo ko taro na wani ba tare da ya isar da shi zuwa gare shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umurtar ku amanonin mutane ku isar da su zuwa ga ma'abotansu. Yana daga cikin abin da mutum zai samu babbar matsala da ita a ranar kiyama shine ya je ya tsaya gaban Allah, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji, ga dukkan ayyuka na ibada, ga tauhidi, amma haƙoƙin mutane ya ci na wannan, ya ci na wancan. Wannan yana iya hana shi shiga aljanna kuma ya samu matsala ya zama cikin muflis. Allah ya tsare mu. Sannan sai haƙƙi na biyu shine amanar mutane dangane da mutuncinsu. Mutane akwai waɗanda suka san wani abu dangane da waɗansu waɗanda wasu ba su sani ba. Amana ne duk abin da ka sani akan wani. Allah ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar ku ci naman juna, kar ku yi gulman juna, ku faɗi wani abu da kai ka sani akan wani wanda ba zai ji daɗi ba idan ya ji. Sannan kuma kar wani sirri na wani ya je kunnen ka, kai kuma ka faɗa zuwa ga wani in dai sirrin ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko labari wani ya baka idan baya so a ji sai ka faɗa, ka ci amana. Idza haddatha ahadukum akahu thumma iltafata fa hiya amana. Duk wanda yake zance da dan uwansa sai kaga yana waige waige yana gaya maka labari, to ya zama amana. Idan ka faɗa wani ka ci amana. Ballantana kuma amanonin da suka shafi wanda muka ɗauka na mutunci na waɗansu, matan da muka aura 'ya'yan waɗansu ne, amana suka bamu, kuma Allah zai tambaye mu akan wannan amana. Mijin da kika aura amana ne, inda idan baki riƙe wannan amanar ba, kin riƙe ne a madadin wata, inda bai aure ki ba da wata daban ya aura, kin tare mata gurbi, ke kuma kin ci amanar. Haka 'ya'yan da Allah ya baka, haka iyayen da kake tare da su, dukkan mutane dai mutuncinsu, ka tsare haƙƙin kowa, kar ka je gaban Allah ka shiga wuta a sanadiyar wani. Sannan abu na uku shine amanar da take da alaƙa da jinunnukan mutane. Jami'an tsaro da dukkan waɗanda Allah ya ba su tsare mutane da lafiyarsu, da likitoci da waɗanda suke aiki a harkar kiwon lafiya, waɗanda jinin mutane ko lafiyarsu yake iya taɓuwa a sanadiyarsu, ko kuma sanadiyar sakacinsu a rasa rai ko a rasa lafiya, ko kuma a sanadiyar rashin wani yin wani aiki ko isar da wani wata amana ya zama wani ya mutu ko wani ya yi ciwo. Waɗannan amanoni ne waɗanda dukkansu Allah ba zai yi wasa da su ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa an cike su cas a gabansa kafin mutum ya motsa a gaban Allah a ranar kiyama.
Sai amana ta huɗu ta ƙarshe, ita ce amanar da take da alaƙa da almas'uliyat, shine riƙe matsayi. Kowane irin matsayi ne. Matsayi akwai khassa, akwai amma. Khassa shine na waɗansu 'yan ɗaiɗaiku kamar iyalanka a gida, kamar wani kwamiti ko wani abu na harkar addini, ko wani ɗan ƙaramin wuri wanda aka sa ka ka zama shugaba, ko aka baka amana ta kuɗi na masallaci ko na makaranta ko na kasuwa ko na wata ƙungiya ko na wane ne. Wannan amanar ƙarama da aka ce kai ne shugaba, kar ka yi wasa wajen riƙe ta. In ka san baka daga cikin ma'abota da za su iya ida ta, kar ka karɓe ta tun a farko. Wannan dalilin ne yasa duwatsu da sama da ƙasa, duk da sun fi mu ƙarfi, amma suka ƙi karɓa saboda suna tsoron ranar kiyama. Mu da bama da gangan jikin da zai iya resisting azabar Allah sama da irin yadda sama da ƙasa da duwatsu suke, me yasa mu mun karɓa kuma muke sako-sako da amana? Kai ka ce ma ba amana a cikin wannan al'umma. Kai ka ce Allah ba zai yi tambaya ba. Kai ka ce mutane ba su yarda da tashin kiyama ba. A cikin harkar amana ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri. A cikin harkar amana ba bambanci tsakanin babba da ƙarami, namiji da mace. Kowa ya ɗauki amana arha ce, yana ma haba-haba akan abashi. Ballantana kuma amana da take amma, ita ce amana ta hukumomi, amana ta al'umma gaba ɗaya, ta ƙaramar hukuma ko ta jiha ko ta ƙasa ko wadda ta shafi duniya gaba ɗaya, dukansu amanoni ne. Kuma wallahi sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya bawa a gabansa a ranar kiyama dukkan mutane afradan, ɗaiɗaikunsu wanda suke da alaƙa da wannan amana, sai kowa Allah ya tabbatar an cika nasa kafin Allah ya bar mai amanar ya kauce a wurin. Shi yasa a ranar kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Dhar, ranar kiyama akwai tozarci akan amana. Duk matsayin da ka riƙe a ranar kiyama sai ka yi dana sanin da baka riƙe ba, saboda wahalar da zaka sha. Mutanen da ka mulke su, mutanen da ka riƙe amanar su, su suna ta wucewa, kai kuma ana ce ka jira sai sun gama gaba ɗaya sun wuce kafin a zo kai kuma a zo naka hisabin. Don sai an gama da hisabin haƙoƙin mutane kafin a zo haƙoƙinka kai na kanka. Saboda haka jama'a, mu ji tsoron Allah, mu isar da wannan amana. Babu wata amana da Allah ya bayar wanda a ranar kiyama zai fasa ta ko ya maka rangwame ya ce saboda kai wane ne ya fasa. Kowace amana, amanar da tafi cancantar a ce a mata rangwame a yafe ita ce ta annabawa. Amma ko ita Allah sai ya tsaida annabawa, sai ya tambaye su, falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce har annabawa sai sun cike amanar su cas, ko da na mutum ɗaya ne. Allah zai tsare ɗaya daga cikin ulul azm, Annabi Isa, sai ya rikice a gaban Ubangiji, yana ce da shi, kai ka ce wa mutane su bauta maka su bar ni? Ba Annabi Isa ba ne ya faɗa, kuma Allah ya san ba shi ba ne, amma sai ya ba da wannan amsar. Ballantana abin da kai ka san naka ne kuma ka san ka ci, wallahi sai ka faɗa a gaban Allah. Ka tanadi amsa tun daga yanzu kafin mala'ika ya zo maka. Kowa yana da dama, damar ita ce yau, ita ce yanzu. Kar ka bari lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka har ya ƙare. Babu wani mutum da zai zo a ranar kiyama ya ce da ya samu dama da ya yi. Allah zai ce, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Ban baka shekaru ba, ban baka kwanaki ba, ban baka watanni ba, na baka dama da idan ɗaukan wa'azi ne ya ishe ka a wannan lokacin. A ranar kiyama babu ba da uzuri. Allah Ubangiji ya tserar da mu, ya ba mu damar sauke amanonin da suke kanmu. Allah Ubangiji kuma ya gafarta mana kurakuranmu, ya daidaita al'amuranmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة والآل أجمعين. اللهم خص برضاك الأربعة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض عن سائر الصحابة والآل أجمعين، وارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولمشايخنا ولأئمتنا ولمن له حق علينا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم استجب دعاءنا، اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء، اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء يا رب العالمين في بلادنا خاصة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في نيجيريا أمنك وسلامتك. اللهم إنا نسألك في بلادنا نيجيريا أمنك وسلامتك يا رب العالمين. اللهم احفظ دينك وأهل دينك يا رب العالمين.
اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن تحت أيدينا ومن بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد